ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shafi namu na auratayya, inda muke fasa baƙi game da kimiyya da fasaha ta zamantakewa aure, muke ba da shawarwari game da abin da muka gani da idonmu ko muka ji da kunnenmu ko muka yi gogayya da shi yau da gobe cikin fatoyi da ake mana da matsaloli da ake kawo mana na aure da shawarwari da ake nema a gurinmu da kuma wasu kyasa-kyasai da muka yi a tsawon shekaru 8 ko shekaru 10 ko 20 waɗanda duk sun shafi auratayya. Wannan ya sa muke da masaniya ta wannan ɓangaren da kuma irin matsalolin da muke gani yau da gobe da shawarwarin da ake bayarwa da abubuwan da suke faruwa yau da gobe. Kullum wanda yake harkar shari'a zai ta jin shari'u iri-iri, wanda yake harkar likita zai ta jin cututtuka da matsaloli iri-iri. Haka wanda yake ba da shawara a zaman zamantakewa aure, kullum za a ta bugo masa waya, a ta masa test, a ta neman shawarwari. Wannan ya sa muka tace daga cikin irin abubuwan da muka ga yana kawo aure cikas, muka tace shawarwari, muka shawarce wasu abubuwa guda 60 wanda muke kawo su. Daga ciki mun tsaya akan auren dole, shine na 25. Muna ganin cewa a daina yin auren dole. Da an yi shi an zauna lafiya, duniyar ce take zaune lafiya. Ko yarinya ba ta so, ta san mahaifinta ba zai cuce ta ya kawo mata wanda zai cuce ta ba. Shi kuma sai ya ga cewa tunda an bashi yarinyar nan, dama iyayensa aka ba suka bashi. Saboda haka ba zai wulaƙanta abin da iyayensa suka zaɓa masa ba, ita ba za ta wulaƙanta abin da iyayenta suka zaɓa mata ba. Amma yin saboda irin ya zamani da aka shiga, kowa yana buƙata a bashi 'yancinsa ya nemo aure. To sai dai ba za ka saka wa yarinya dama ta je ta kawo maka kowa ba, saboda rashin gogewarta da rashin shekarunta da rashin sanin halayyar maza, sai ta je ta ɗauko maka kara ba ma da kiyashi ba, da kunama. Sai ta ɗauko maka kara da kunama. Saboda haka za ka saka baki cikin auren 'yarka, za ka ba ta shawara, ba za ka yi mata auren dole ba, amma ita ma ba za ta yi maka kuma ɗaura auren dole ba. Ba za ta kawo maka wanda ba ka so ta ce sai kun ɗaura masa aure dole ba. Haka kai ko ba za ka ɗaura mata aure da wanda ba ta so dole ba. Da haka a tattauna, ka ba ta shawara akan irin mijin da za ta aura. Kuma kamar yadda na faɗa cewa daga cikin abin da ke kawo sauƙi shine kafin lokacin da kika ga saurayi ko bazawari kina so, ki fara haɗa shi da iyayenki tukunna su amince. Kin ga da amincewa iyayenki aka fara. Daga baya ba za su zo su ce ai wannan da kika kawo mu mun yi bincike mun ga bai dace ba. Haka kai ma in kana son za ka auri yarinya, ka fara gabatarwa da iyayenka, ina son zan yi aure kuma 'yar gida kaza zan aura, me ra'ayinku? Saboda haka in suka bayyana, amma sai kun je kun daidaita kai da ita. Sannan ka zo ka ce wa babanka, sai shi kuma ya ce shi kuma baya yi. Kai kuma sai ka ga ya zan ce ina son abu babana baya so, sai ka ga babanka ne abokin adawarka na farko a lokacin aure. Wani ma uban ya ce ba za shi auren ba. Wani kuma sai ka ga ita ma yarinyar in mutum ya zo ya ce yana son ta, ba za ta gabatar da shi da iyayenta su samu daidaita ba. Kawai sai ta je ta amince. Su ta soyayya har shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 har 10 ma. Sai ranar kuma da aka gabatar da shi ga iyaye, sai iyaye su ce su ko ba sa so. Ita kuma yarinya sai ta ga ya za ta zo ta zauna da miji da saurayi ko bazawari su kwashe wannan shekaru suna soyayya kuma iyaye su ce ba sa so. Sai kawai ta ɗauka iyayen kamar ƙiyayya suka nuna mata ko rashin kirki suka nuna mata. Su kuma iyaye ba haka ba ne, su ma sun yi la'akari da cewa wannan mutumin ba su yarda da shi ba. To kun ga idan aka saka iyaye tun farko a cikin auren, to aka yi da amincewarsu, kun ga ko da sun zo da wani abu za a ce son zuciya ne. Amma rashin amincewa ɗaya daga cikin mutum shidan nan, wanda muke kira maza uku mata uku ko ɓangarori guda uku, da yarinyar da babarta da babarka, kaga mata uku kenan, da kai da babanka da babanta, kaga maza uku kenan. Idan waɗannan suka yi muwafaƙa, babanta ya amince ya baka, babanka ya amince ka aure ta, babarka ta sa albarka, babarta ta sa albarka, kuma kun samu soyayya, mutum shidan nan in suka zama sun zama suna son aure, to wannan auren mafi yawa ba a samun matsala a cikinsa, don kowa zai taimaka ya ga ko matsala ta taso an warware. Kuma dama ba ana yin aure ne don a zauna ba matsala ba, a'a, a iya zama da matsala a kuma fahimci matsala. Kowa yana da tasa matsala, yana da nasa alheri. Amma kar ki ce sai wanda ba shi da matsala kawai za ki aura, ba za ki same shi ba har abada. Kar ka ce sai wacce ba ta da matsala ko ɗaya za ka aura, ba za ka same ta ba har abada. Ba a halicci mutum don ya zo bai da matsala ko ɗaya ba.
Ba halicci mace don ta zama ba ta da matsala ko ɗaya ba. Sai dai ana hukunci ne da abin da ya fi rinjaye ko ya fi yawa ko ya fi tasiri. Allah Ta'ala ya halicci mace daga jikin namiji, kuma daga jikin namiji wani ɓangare nasa na ƙashin haƙarƙarinsa, haƙarƙarin ma na sama, na saman kuma wanda ya fi karkacewa. To haka halittar ta take, ba za ka same ta 100% ba. Haka kai ma ba za ta same ka 100% ba, saboda kai ɗan adam ne, shi kuma ɗan adam khatta ne, mai kuskure ne. Mafi yawan mai kuskure shine wanda zai dawo ya tuba. Na 26 shine matsalar talauci. Lallai mutum ba shi da shi ya bayyana wa mace ba shi da shi kafin ya aure ta, kada ya ƙarya. Haka ke ma kake ƙarya ki nuna ke gidan masu arziki ce, ki nuna za a yi miki wani abu, wannan shi ma na cin abin da yake kawo matsala. Amma idan talauci ya samu mutum ya kasa riƙe kansa, ya kasa riƙe matarsa, to dole darajar ka za ta zube. Amma in ta yi aure ka a matsayin ta auri mara shi, kai ma kuma ka bayyana mata baka da shi, kuma ita ma dama ba gidan masu shi ɗin ba ce, ita ma gidan nasu da kyar ake yi, kai ma to sai ku haɗu ku rufa juna asiri. Dan ta kawo ruwa ka kawo, tayo miya kayo tuwo, ko ta kawo kaza kayi kaza, dama kowa ya san zaman rufin wa juna asiri ake yi, kowa ba shi da shi aka yi auren. Amma ai ƙarya daga baya ta bayyana, ko kuma mutum yana iya matsiya cewar shi yasa ake son ka auri mace dan tana son ka, don za ta aure ka kana da arziki, arzikin ya ƙare ka tsiyace. Ko kai ka aure ta dan iyayenta suna da arziki ko suna da mulki, sarautar ta ƙare ko mulkin ya ƙare ko kuɗin ya ƙare. Kaga daga nan sai a zo a yi zuru-zuru saboda abin da ya kawo ka ɗin ya ƙare. Daga nan sai a yi ta ganin wulaƙanci, a yi ta ganin cin mutunci. Saboda haka talauci yana taka rawa, kuma talauci musamman wanda ya tsiyace ya fi faɗa, ko wanda yake sa ran zai samu abu bai samu ba, kamar masu ɗaukan albashi. Aka zo wata 3 ba a ba mutum albashi ba, ya ta ɗaukan bashin mace ko ya ta ɗaukan bashin mutane, to wannan shi ma yana cin abin da ke kawo. Ko ɗan kasuwa a ce ba kasuwanci, wani bai koma ga Allah ba sai ka ga cewa ya huce akan matarsa. Ko kuma ita kuma ta ga cewa tunda ya kasa ci da su, ya kasa wadata su, sai ta fara masa wulaƙanci, tana gama kawai ƙara ta fita. Musamman tana ga kyakkyawa ce ko 'yan masu daraja ce, sai a fara ziga ta, ke yanzu kiya zauna cikin wannan talaucin, wannan wahala, ga masu arziki can da masu wadata da inda zaki huta, sai a ta ziga ta. Wasu ma da muka gano wata makirci da wasu mata kawalai suke yi, sai su shiga in suka ga mace nutsatsiya ce, mai hankali ce, mai kyan fuska ce, mai kaza, kuma tana auren mutumin da yake talaka, sai su zo su same ta su fara tallata mata wani auren a cikin aurenta. Cewa mun samo miki mai inda zaki huta, mun samo miki inda zaki arziki, iyayenki su arziki. Har ma akwai waɗanda saboda tsabar shaiɗanci ta ce to ita gaskiya ba za ta kashe aurenta ba don ba ta da tabbas wancan ɗin da suke mata tallan zai aure ta. Suka ce to ba za mu karɓo masa, za mu karɓo miki kuɗi a gurinsa. Ta karɓo maƙudan kuɗi, har sai da aka je aka sai kayan ɗaki, aka yi jere, aka sai gida, aka yi jere, aka zuba, aka gama komai. Ta tabbatar har ɗakin da za ta zauna, har jeren da za a yi mata an gama. Sannan ta zo ta ce wannan miji ita fa bata yarda da wannan auren ba, ko ya sake ta ko ta kai shi kotu. Wato sai da aka gama shirya wani auren a cikin aure, sannan aka kashe wannan aka je aka yi wancan. To kaga wannan shi zai albarka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'anci mutumin da ya ziga matar wani, ya ziga ta ta rabu da mijinta, shi ya aure ta. Shine ya zama sababin ziga ta, ya je ziga ta ya ce mijinki bai da kirki, ni ina da kirki, ko bai da wadata, ni ina da wadata, ko ba shi da lafiya, ni ina da lafiya, ko ba shi ba zai iya riƙe ki ba, ni zan iya riƙe ki. Saboda haka sai ta gamsu da wannan roman baka da aka yi mata, ta kashe aurenta, ta zo ta aure shi. Wannan shine khabbaba kenan, takhabib ake kiransa. Shine ka ziga matar wani ta yi masa tawaye, ta kashe aurenta dan kai ka aure ta. Kuma wannan abin yanzu ya zama ruwan dare. Ana ziga mata cewa suna cikin wahala, su zo su fita daga gidan mijinsu, su zo su haɗu da waɗanda za su kai su wani guri daban. To wannan shi ma mummunar ɗabi'a ce, kuma wanda ya haka shi ma ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi. Na 27, matsalar ƙawaye. Ƙawaye ɗin nan kala-kala ne. Akwai baƙar ƙawa, akwai farar ƙawa. In an ce baƙa ana nufin launin ta baƙi, ba a halayenta baƙaƙe ne. In an ce fara ana nufin halinta farare ne. Akwai ƙawa mai ziga, akwai ƙawa da za ta zo ta ɗora ki akan wato dokin ɓera, wacce za ta ziga ki ki ɗau mataki kuma ta kashe miki aure. Akwai wacce ta taɓa bugo min waya daga wani gari. Su biyu ne, Dukansu sun, ita ta gama ma university, ita ƙawarta ta bata gama ba. Sai ta samu wani mai rufin asiri ya aure ta. To sai ya zama inda suke zaune a nan ne ƙawarta ta ita kuma take university. So da haka ganin ga ƙawarta kuma gashi sun shaƙu, sai ta ga cewa ta baro hostel ta dawo gidanta ta bata ɗaki su dinga zama tare. Ita kuma ashe tana la'akari, ta ga firiji cike da kayan abinci, ta ga kicin cike da kayan abinci, ta ga irin kayan alatu da irin warwasawa da wannan mata take yi, kawai sai hassada ya shige ta game da ‘yar uwarta ta samu miji, ko miji mai rufin asiri, kuma gashi ita ma ta zo tana cin arzikin. Saboda haka shikenan, ita kuma sai ta yadda da ita, ta dinga ɗaukan sirrinta, in ɗan sun samu saɓani da mijin sai ta dinga gaya mata. Ita ko mai ta ce, ki yi haƙuri ƙawata, rayuwa haka take, in ma a wajen ne haka ne, ki fa duba irin rufin asirin da Allah ya miki, kin samu mijin ni ban samu ba, gashi da gidan kansa, ga abinci kina samu, ga wadata, ya waɗannan matsalolin a hankali yau da gobe za su tafi. Ita dinga ziga ta, gaskiya wannan ba daidai ba ne, kaza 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 kaza. Har dai ta yi mata famfo, ta ziga ta, ta ziga ta. Ƙarshe kawai ta fara mijin fitsara da rashin kunya, har ya fushi ya sake ta. Sai kuma ita wannan ƙawar sai take kuma turo masa text cewa ashe haka kuka yi da wance, wallahi ban ji daɗi ba, kaza kaza. Ta fara yi masa text na ƙauna da soyayya, in ita ce ba za ta yi haka ba, kaza kaza kaza. Kawai shikenan sai suka daidaita da ƙawar. Ita tana can an sake ta, kawai sai ta ji an ce kuma ya auri ƙawarta ta. Sai abin ya bata mamaki, ƙawar nan fa ke kika ce min na fita, kuma na fita kin shiga. To shine ta bugo waya take cewa yanzu wannan malam ba cin amana ba ne. Na ce a ba cin amana ba ne, hankali ta koya miki. Ke mahaukaciya ce, kina da aure za ki ɗauki shawarar mara aure? Ke kina cikin rufin asiri ki ɗauki shawarar wanda ke kike taimaka mata da tuwon da za ta ci, ke kike taimaka mata da ɗakin da za ta kwana, kuma ta zo ta baki shawara. Wa ya gaya miki mace tana ɗaukar sirrinta na abin da ya faru tsakaninta da mijinta ta gaya wa ƙawaye? So da haka wannan darasi ta koya miki, hankali ta koya miki, ya kamata gaba ki koyi darasi. To da haka tunda ke ba kya son miji, ita ta aure shi. Wani za ku ga mata suna faɗa, ko mata in fa ba za ku riƙe mazan nan naku da kyau, wallahi za mu zo mu ƙwace su. Kun ga mu a waje mun taru, mun yi social wane ne din, an yi social media din, an yi TikTok din, an yi kaza. To wallahi muna nan, in kuka bari muka kame mazan nan muka shigo, sai mun fito da ku waje, kuma ku zo ku shiga TikTok din. Ka gani? To kaga ashe kenan ya kamata ku maza ku riƙe mazan ku, ku riƙe matan ku da kyau, kuma mata ku riƙe mazan ku da kyau. Kada ku bari wato dan an samu matsala da ko ina ake, ko da babanki sai kun samu matsala wata ran, ko a gidan ku kun samu matsala. Ba da ɗan adam ya zauna ya ce shi bai da matsala, mai mulki yana da matsala, malami yana da matsala, mai kuɗi yana da, ko ina kika je akwai matsala. Sai dai kawai shi mai tsoron Allah yana komawa zuwa ga abin da Allah ya ce ne. Shi sa ake samun sauƙin matsala a gurinsu, ba don ba su da matsalar ba, sai don aya da hadisi da Ƙur'ani da ijma'i da maganganun gaskiya suna taka musu birki. An gaya mutum zai gyara. Shine bambanci tsakanin wanda ya san Allah da wanda bai san shi ba. In ya kuskure aka ce ba haka Allah ya ce ba, ko ba haka Annabi ya ce ba, ko ba haka malamai suka ce ba, ko kuma ba shawara haka ta nuna ta gaskiya ba, to sai kaga ya gyara. To muna fata Allah ya daidaita tsakanin ma'aurata, ya kawo zaman lafiya, ya kawo da fitintunu na zahiri da baɗini, kuma ya kawo albarka da zama mai alkhairi. Wassalam.
قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.